Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, za mu iya cewa dara ta ci gida. Gaskiya tana ci gaba da bayyana. Duk inda gaskiya take, da sannu duk yayin da ake duk irin ɓoye-ɓoyen da za a yi mata, in Allah ya yarda sai Allah ya fito ya bayyana ta. Wasu daga cikin malaman Izala da suka ɗunguma suka je, suka tashi suka je har garin Bauchi don su ba wa Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya, suna ci yanzu haka suna gwara kan junansu, suna ci gaba da tona junansu asiri tare da jifan juna da miyagun maganganu. In Allah ya yarda, yanzu ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin irin yacce malaman nan suke ci suke gwara junansu tare da tona junansu asiri. Idan ba a manta ba, duk wanda ya kalli bidiyon yacca malaman nan suka je har garin Bauchi suka ba wa Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya game da jabar taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi. Malaman nan in aka gansu za a gansu cikin suna koren ganye da walwala da juna. To yanzu ta kwaɓe musu, an fara tone-tonen asiri tsakaninsu. In Allah ya yarda, yanzu za mu sada ku da bidiyon yacca malaman suke ci gaba da tona junansu asiri. A yi sauraro lafiya.
To ai idan da da'awarka wannan gaskiya ce, da ka yi magana akan Murtala Asada. Sai na kawo misali kaɗan daga cikin cin mutuncin da ya yi. Irin yadda ya ci mutuncin Dr. Abdulaziz Idris Bauchi. Muka ce cin mutunci ne wanda yake ɗauke da jahilci da kuma zalunci. A babin misali ne, a babin illizimtawa Alkanawi na kawo wannan. To amma sai gashi, sai je turo wani yaro, wani nakira, wani baƙin jahili gaba da baya, kan cewa wannan magana da na kawo a babin illizimtawa Alkanawi, in bayyana ƙarya Alkanawi yake, tasatturi ne kawai yayi da wannan maganar. Sai na buga misali kaɗan daga cikin ta'asar da shi Murtala Asada ke yi a tsakanin Ahlus Sunna. Sai gashi guda ɗaya kawai da ne shi Murtala Asada bai iya shanyawa ba, sai ya je ya turo wani ɗibgagge gidan gaba da cewa ya zo ya bashi kariya. Alhamdulillah. Da ya zo bashi kariyan, abinda jama'a suke sauraro, abinda jama'a suke buƙata su ji, waɗannan abubuwa da na kawo na ce baƙin jahilci ne, ka zo ka ce za ka yi naƙadin doktor, ka bayyana cewa ko ɗan Islamiyya ba zai yi irin wannan larabcin ba, a daidai wannan lokacin ya zamanto larabcin da doktor ɗin ya yi, rauninka ne da jahilcinka ne ya sa ka kasa fahimtar larabcin, ka fahimci kuskure dakta ya. Sai kai ɗin ka tafka kwaɓar da ko Sibawaihi na ce za a dawo da shi duniya ba zai ƙwace ka ba. Wai zallatul alim musibatul lil mujtama, sai ka karanta shi musibatul lil mujtami', wanda na yi cikakken bayani a wurin. Na ce mujtama ana nufin wani society, wani environment, waɗansu jama'a. Amma in ka ce mujtami fa, ba shi ba. To kamata ya yi tun da ka turo shi ya baka kariya. Kuma kamata ya yi idan da kai ɗin ɗalibin ilimi ne, ko da shi ɗin ya tabbata baƙin surkududun jahili, to da kamata ya yi ka ɗan ɗora shi a hanya, ka ce masa wuri kaza, ka ce kaza, da ya ce na yi kuskure wuri kaza, ga daidai ɗin, a'a, ka ce masa ai kaza kaza, ga yadda za a yi solution. To sai ya zamanto ya zo ya yi wannan maganganun har ya gama, bai iya ko ishara akan kwaɓar da kai na gyara maka ba, akan jahilci da kai da zalunci da kai na gyara maka, wanda hamzatul wasli da hamzatul qat'i ma baka san hukuncin su ba. Wanda na bayyana na ce wallahi kamata yayi Tunda a birnin Sokoto kake, birni na ilimi, kamata ya a kama ka, a zane ka, a maka bulali. Kana garin ilimi, garin malamai, amma ka ƙi ka tsaya kai karatu. Su waye matsalanka? ‘Yan uwanka Ahlus sunna. ‘Yan bidi'a ba su ba ne hamminka. Kuma maganar da na yi na cewa ‘yan bidi'a ba su ba ne hamminka, a je a duba mana. Dukkanin waɗanda kake naƙadinsu, idan an kasa su kashi 100, Ahlus sunna nawa ne a ciki, ‘yan bidi'a nawa ne a ciki? Wanda na tabbata mafi yawa, idan ma aka ce za a kasan ɗin, idan ma ya zamanto kayi naƙadin ‘yan bidi'a ɗin, to sai dai ya zamanto kashi 20 mafi yawan kenan cikin 100. Sauran duka Ahlus sunna ne kake attacking nasu. Attacking kuma ba tare da sun yi kuskure na abin da ya shafi karatu na aƙida ko wani, a'a, wani al'amari ne na duniya. Yanzu ka ɗauki ƙadiyan Bello Yabo, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Kusan ni dai ban taɓa jin wani attacking da kai na Bello Yabo akan ya karanta wani hadisi a bisa kuskure ba, dalilin haka ka zauna kake attacking nashi. A'a, wani saɓani ne na duniya. To a babu illizimtawa Alkanawi cewa me yasa bai yi magana akan ka ba, sai na kawo ka, wanda wallahi summa tallahi kai ka sani, in dai a mustawa gidan karatu ne, kai baka kai ka faɗa in faɗa ba. Wallahi ka san wannan. Ka san ɗibgagge na ɗauke ka in dai a ɓangaren karatu ne. Wallahi kai ka sani, kai baka ciki in ba a babin larura wanda za ka faɗi magana in ce zan maida maka amsa ba. A? Malami na Malami Musa Yusuf Asadus Sunnah. Shi cin mutuncinsa ka maida ci da sha da tufafi. Amma saboda na san kai duniya ba ta ganin kama a matsayin wani wanda ya kamata. Ban sani ba ko kun fahimci wannan. Saboda na san kai ba abun lura ba ne kawai. Shi yasa ban taɓa tsayawa in ce zan maida maka martani, saboda na san ɓata lokaci na kawai zan yi. Idan da kadiya ta ilimi ka ɗauka, ka ce za ka taɓa Malam Musa, to da zan bayyana wa duniya haƙiƙanin al'amari. To amma duk abin da kake jahilci ne. Wanda ɗan abin da ya kama da ilimin shine kadiyar da ka kawo kake kumfan baki maganin kadiyar innaha Aisha. Malam Musa ya ce innaha Aisha, kace babu wannan lafazin. Wanda kaga wannan ka ƙara bayyana wa duniya cewa kai baƙin jahili ne. Hatta Alwajiz ɗin ma da ka kinkimo kake karantar da shi, wanda na rantse da Allah watakila in an bincika na riga ka karanta Alwajiz a gaban malami. In an bincika watakila Alwajiz ɗin ma da ka ɗauko kake karantarwa, wanda Alwajiz akwai hadisi a ciki, baka ma san ko alifin ba baka sani ba a ulumul hadis. Saboda wanda ya san ulumul hadis ta fiskan diraya ba zai fito ya irin wannan maganar ba. Mafi karanci zai san ya san menene riwaya bil ma'ana. Wanda a wannan lokacin ka ƙara bayyana wa duniya kai san fareren bakin jahili ne. Shi yasa ni baka cikin waɗannan damu da su. In ka ga na yi magana a babin larura ne kawai yasa zan maka magana. Kuma tare da haka, tun da kake wannan attacking din, ina fahimtar kai Ahlus sunna ne. Wannan attacking din, cin mutunci din, ban fahimta ya fitar da kai daga sunna, shi yasa na yi shiru. Na ba kai na matsaya saɓani in dai tsakanin Ahlus sunna da Ahlus sunna ne zan iya ƙoƙarin in kare. Shi yasa na bayyana dalilin da yasa na sa baki a wannan, saboda na kalla da'awar ake attacking. Shi yasa shi wannan jahilin da ka turo, idan da karatu na ya zo ya ɗauka ya ce zai yi naƙadi, wallahi ko inda yake ban waiwayawa, ba ruwana da shi, saboda na san jahili ne. Me zai faɗa a ɓangaren ilimi? Me ya sani? To amma an turo mini shi, sai na ji ya faɗi wani abu wanda ya yi kama da abin da ya gudana tsakanin ni da kai a sirri. Sai hakan ya alamta mini tun da shi ba annabi ba ne, ba wahayi ake masa ba, kuma maganar nan mun yi ta ne a waya ni da kai, duk duniya ba wanda ya sani.
Kai ka kira shi ka zauna ka karanta masa. To a babin kai ka turo shi, a babin kai ka tsaya ka kitsa masa, a wannan babin ne kawai yasa zan ɗan yi magana idan haska wani abu, ta yadda duniya za ta ƙara gane waye kai, za ta ƙara gane kai maha'inci ne, azalumi ne, kuma jahili ne na gidan gaba, wanda jahilcinsa tamkar rana lokacin menene azahar. Yan uwa, a ƙarƙashin wannan za ku fahimci waɗansu abubuwa masu yawa, ta yadda waɗannan mutane su suna fahimta sun ɗauka malamansu su kaɗai ne suke da mutuncin da bai kamata a taɓa shi. Malamin kowa bai da kowane irin mutunci da ya kamata a kiyaye masa mutunci. Sai kake cewa daga cikin abin da ka faɗa wanda ƙarya ne, kafin in kawo, ko kuma bari in fara kawowa kafin biyo da magana. Kace wai na kira ka ina faɗa maka, ko kuma mun yi magana da kai ina faɗa maka cewa mutane suna cewa ina da rauni a ɓangaren luga. Wallahi, tallahi, billahi, wannan maganan ba mu taɓa yin ta da kai ba. Ba mu taɓa yin irin wannan maganar da kai ba. Ban taɓa baka labarin wai wani ya ce ina da rauni a gidan luga. Wallahi wannan ba taɓa yi ba. Ina rantsuwa da Allahn da ya tsaye da sama babu ginshiki. Ina rantsuwa da Ubangijin da ke busa mini numfashi, wallahi wannan magana ban mu yi ta ba, ƙarya kake. Abun da na sani ya faru. Sannan abu na biyu, sai ka ce na kira ka ina nema ka nema mini admission a jami'ar ku ta Sokoto. Sannan kuma takarduna ba su da kyau. Sannan kuma ban cancanta ba, amma na biyo ta hannunka ina so ka sama mini admission. Kaga wannan sai ya ƙara bayyana mini waye kai, maha'inci ne, maƙaryaci ne, azzalumi ne. Ya jama'a, ina rantsuwa da tsarkin wanda ya tsaye da sama babu ginshiki, wallahi wannan bai cancanta ba a karɓi ko da abin da ya shafi isnadi na hadisi, domin wannan yanda yake baƙin maƙaryaci tacacce gidan gaba, wallahi idan da shekaru da suka wuce ne, ko kuma idan da a da ne lokacin da ake karɓan hadisi, wallahi riwayarsa ta tashi aiki. Ma'ana isnadi ba za a karɓi ya shafi daga gare shi ba. To yaushe ne a ce wai za a karɓi al'amarin addini a hannunsa? Yaushe ne abin da yake na addini za a zauna ana sauraron shi wai shi zai karantar da addini? Wallahi wannan ko isnadi ko riwayarsa ba za a karɓa ba. Saboda menene? Bakin makareci ne. Kuma kun sani ba a karɓar riwaya hatta wanda yake muttahamun bil kadhib, shi ma ya riwayarsa take, balle wannan wanda yake bakin makareci. Yanwa musulmai, bari ku ji yadda muka abin da muka yi da shi a nan. Mun yi wannan maganar da shi, kuma ku gane farar zuciyar mu mu ɗaliban Malam Musa. A duk lokacin da muke waɗannan maganganun fa, a wannan lokacin yana atakin malamina, amma wannan bai sa na janye mu'amala da shi ba. Abin da ya haɗa mu da shi ma farko tukunna, bari ku ji ‘yan uwa. Farkon alaƙa da ta haɗa mu da Murtala Asada, lokacin da ‘yan ɗariƙo suka tisa shi gaba ne. Na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji, idan ƙarya nake, Allah Ubangiji ya hana ni buƙatuna wanda nake nema a wurinsa. Na kirasa, nake tura masa hujjojin da zai kare kansa game da farmakin ‘yan bidi'a da suka tasa shi gaba, domin na fahimta yana da rauni a cikin littattafansu. In na kira masa littafi bai da wannan littafin, na rantse da Allah sai in zauna in sakainin nashi in maida shi PDF in tura masa. Wallahi na tura masa littattafan da ban san adadin su ba. Wallahi summa tallahi. Sannan kuma in masa isharan shafuka da inda waɗansu mas'aloli da ya kamata ya kafa hujja da su wajen rusa 'yan ɗariƙa, saboda na san sun tusa shi gaba a wannan lokaci.
Kaga wannan ita ce mu'amalar mu ta farko, abinda ma ya fara haɗa mu da shi. Duk attacking na malamina da yake yi, amma ban yadda ‘yan bidi'a na wajen gida su zo su yi iskaɗinsa su nuna shi jahili ne. Shi yasa sai na yi maza maza na kira shi, nake tura masa littattafan. Idan na kira shi na ce littafi kaza kana da shi, ya ce bai da shi, sai in maida shi PDF a wurina, in sakainin nashi in tura masa, in ce akwai mas'ala kaza, mas'ala kaza, wanda idan ka ambato ta ‘yan ɗariƙa za su shiru. Na rantse da Allah, wallahi wannan ita ce mu'amala ta farko da ta fara shiga tsakana da Malam Murtala Asada. Bayan nan, kaga kenan ma'ana ni ina da minna ma ta karatu a kansa. Ni nake taimakonsa akan abin da ya shafi karatu. Shi yasa na ce muku akwai waɗansu waɗanda suke attacking na Malam Musa, amma wallahi ta ƙasa ina da gudunmowa mai ƙarfi na abin da ya shafi karatunsu. Kafin mutum wai ya yi wa ‘yan bidi'a raddi, sai ta ƙasa na tura masa wani abun da zai faɗa musu. Amma tare da haka na taɓa fitowa na faɗa? Saboda wannan ina fahimtar da'awa ce, ‘yan uwantaka ce ta da'awa. Idan an rusa shi a matsayinsa na ahlus sunna, to sunnar gabaki ɗayanmu ne. To kun ji mu'amalar da ta fara shiga tsakaninmu da shi. Sai wata rana taɗi ya shiga tsakaninmu da shi. Sai nake cewa, wallahi ina sha'awar zama garin Sokoto. Dalili kuwa shine, a Najeriya garurruka uku su suka shahara da ilimi, su suke da manya-manyan maluma. Na ce akwai Sokoto, akwai Kano, akwai Zaria. Na ce wallahi Sokoto tana da manya-manyan maluma. Don haka ina sha'awan zama Sokoto. Sai na buga masa misali, na ce ina sha'awa in yi karatu ko da kaɗan ne, ko da ya yake, a hannun Malam Abdurrahman Umar Bagarawa. Wannan tattaunawa ce wadda muka yi ta a ƙasa ni da shi. Sai nake ce masa ina sha'awan zama Sokoto saboda malaman da take da su, sannan cikin malaman ina so in ainihin yi karatu a wurin Malam Abdurrahman Bagarawa. Shikenan, sai na fara tambayansa, na ce ni kam ya jami'ar ku ta Sokoto take? Domin ina so idan ma Allah ya kaddara na zo ɗin, wanda yanzu akwai admission da nake ƙoƙarin karɓa a nan, idan an samu matsala ban karɓe shi ba a wata makaranta a nan Adamawa, to gaskiya ina ganin next zan yi trying to Sokoto. Amma ya makarantar ku, jami'ar ku ta Sokoto take? Ya ce ai jami'ar nan matattar jami'a ce, babu karatu, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Na ce a ni dama ba shi ba ne, ba karatun ba ne hammi na in dai a jami'ar. Saboda babu wani course tun da luga zan ɗauka abin da ya shafi musulunci wanda zan je a jami'a ya zamanto garibi a gare ni. In ma ya zamanto na karantar da shi, in ma ya zamanto abu ne wanda na karanta shi shekaru da suka wuce. Abu ne dai wanda yake daman ba wani abu ba ne bako a gare ni. Don haka hammin ɗin shine sai in yi riba biyu. Tunda daman karatun zaure ya kawo ni na maluman da suke garin Sokoto. To sai ya zamanto lokacin da na kammala, sai ya zamanto ina da certificate kuma na wannan jami'ar. Sai ke cewa, eh to, idan haka ne shi yana da alaƙa da laccarorin ma da suke ainihin aiki a wannan makarantar. Kaga sai da ya gama ƙabbaha makarantar, ya nuna lalatacciyar makaranta ce. Wallahi summa tallahi wannan shine abin da ya shiga tsakaninmu da shi. Sai na ce, to, kana da alaƙa da su? Sai ya ce mini eh. Sai na ce masa, to, a nan dama makarantar da nake nema abin da ya shafi science ne. To, amma fa idan jami'ar Sokoto ne zan nema, akwai wata matsala. Matsalan ɗin shine, course da zan nema a nan Sokoton ɗin, idan har zan yi jami'an kenan, yana under arts. Amma ni kuma takaddun da zan zo in gabatar in nemi wannan makarantar ɗin science na rubuta. Shin za su karɓa ni da na karanta science a takadduna na WAEC, wanda da su zan zo in nemi wannan jami'ar, kuma ya zamanto su bani course wanda yake under arts? Sai ya ce to sai ya bincika. A nan muka tsaya. Idan akwai magana da ya shiga tsakaninmu da shi na abin da ya shafi takarduna, shine ce masa da na yi, course da nake so in me in karanta yana under arts, ni kuma takadduna science ne. Amma tunda kana da alaƙa da malaman, ka bincika mini, shin zai iya yiwuwa a bawa wanda yake under science a bashi abin course da yake under art? To sai ya je wannan jahilin nasa da yake bai da abun faɗa, sai ya je turo sa, sai yake ce masa takadduna suna da matsala. Wanda wa billahi lazi wannan ƙarya ce, wannan abu ne wanda ba a yi shi ba. ‘Yan uwa musulmai, bari in saka muku takadduna ku gani da idon ku, ku ga result nawa na takadduna. Bari ku gani da idon ku. Wannan shine takaddan WAEC nawa kamar yadda kuke gani, ‘yan uwa. Wannan buƙata ce in ba don in bayyana ƙaryan wannan wanda ya fake da rigar addini da malanta, wanda kamar yadda na faɗa muku, inda a zamanin riwaya ne, wallahi ba za a karɓi riwaya ba balle wani abu na addini. Wannan abin da kuke gani shine ainihin takaddata ta ainihin WAEC. Kamar yadda kuke gani, ɗigo-ɗigo nan da kuke gani date ne. Kamar yadda kuke gani, abin da ya shafi marketing shi kaɗai ne ma nake da C6. Abin da ya shafi civic shi ina da menene? Ina da B3. Abin da ya shafi English ina da B2. Abin da ya shafi agric ina da B3. Abin da ya shafi biology ina da C5 5. Abin da ya shafi chemistry ina da C6. Abin da ya shafi physics ina da B2. Abin da ya shafi computer ina da me? Ina da A1. Ma'ana a computer da mathematics ina da A1. A ainihin English, wanda yake su ne manya-manyan course, ina da me? Kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka a screen, ina da B2. Ma'ana takadduna fa, wallahi sai an tara mutane kamar 20, 50, ba a samu wanda takaddansa ta yi kyau kamar nawa. Wannan shine abin da ya shafi WAEC nawa. Testimonial nawa gashi nan, shine wanda na saka muku. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, makarantar da na yi, Ihya Sunna, ga ta nan. Wannan shine testimonial, ga signature na ainihin shi a ainihin principal namu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, komai lafiya kalau. Kuma ni ne amir na ainihin abu malam. Wannan zai baka tausayi a ce wai waɗannan wai su ne wai malaman addini? To idan ma akwai wata alaƙa da ta shiga tsakaninmu da shi abin da ya shafi takarduna, kun ga takardata. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. To don haka kai Murtala Asada, wallahi ka ji da kyau. A babin karatu, in ba a babin larura ba, wallahi summa tallahi kai baka kai in faɗa ka faɗa ba. Wallahi baka kai ba. Wannan ma na yi magana ne saboda wannan shine karon farko da ka turo jahili ya zo ya faɗi wani abu, sashin wani abun da muka yi magana da kai ta ƙasa, wanda ga hakikanin al'amari. Kuma na rantse da Allah, wallahi abin da na faɗa muku wannan shine abin da muka yi da shi. Wanda kaga wannan maci amana ne, yayi qalbul haqa'iq, yayi ƙarerai. Ma'ana ka dubi tsawon lokacin da ya ɗauka yana ainihin zaluntan malamina, yana naƙadinsa bisa zalunci da jahilci. Ni ban taɓa cewa komai ba, saboda menene? Na ɗauke shi gashi nan gashi nan dai. Amma shi kuma yanzu ba fa shi na zauna na yi naƙadinsa ba fa, ba wai shi na zaman ma kwata-kwata ma ba a kansa ba ne. Wajen yi wa wannan baƙin azzalumin Alkanawi ilzami ne yasa na kawo misalin abin da yake, amma shi kaɗai ya kasa shanyewa. Yau mai kuke tsammani idan da shi ne na tasa malaminsa? Wannan za ku gane tarbiyyar da Malam Musa ya mana. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Wallahi mu dai duk wanda ya zalunce mu, insha Allah ba za mu taɓa zaluncinsa ba. Domin abin da Malam Musa ya ɗora mu akai shine mu je lahira da haƙƙinmu akan waɗansu ya fi sauƙi sama da mu je lahira da haƙƙin wasu akan mu. Shi yasa abin da nake faɗa, daga yanzu Duk wani wanda ya ce shi ba zai tashi malantar ba, sai ya taɓa namu malaman, to wallahi shege kafasa. Na rantse da Allah, shege kafasa. Akwai nuktoci da yawa waɗanda ya magana, waɗanda ya kamata yi magana a kansu, amma zan basu. Da ya taso zan masa sawa'iqul mursala, zan bayyana wane ne shi. Na rantse da Allah. Yanzu zan jira shi ya fito ya ɗan ɗaga kai kaɗan, in masa dukan da shi da tashi sai an busa kafin tashin kiyama. In dai a ɓangaren karatu ne ba, kai in a ɓangaren karatu ne ma ka iya saka baki ne, wanda hatta littafin da ya kinkimo fa yake karantar da shi ɗin nan, wallahi sunansa ma wurare da yawa na saurara bai iya kiransa. Alwajiz, gashi nan, Alwajizu fi fiqhi sunna, bai iya kiran sunan littafin da ya kinkimo ma yake karanta. Alwajuzu, alwajuzu. Wannan bakin jahili kuma maƙaryaci na gidan gaba. Kai idan ma za a yi za a ma wasu raddi, kai yaushe ma za a buɗe shafinka? Allah Ubangiji ya tsare mu.
Alhamdulillah, masha Allah. Wannan shine bidiyon yacca wasu daga cikin malaman da suka je suna ba Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya game da taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yi na yin rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka je suna ba shi kariya har garin Bauchi. Wannan shine yacce suka fara gwara kan junansu tare da tona junansu asiri, kamar ba su zauna waje ɗaya ba, sun yi haba-haba, sun yi wasa da dariya, sun yi wannan karatun na lecture na bashi kariya ba. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wasa bane ba. Duk wanda zai yi wani abu ta magana game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da dan ya tozarta ko da ya kaskantar da daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai bar shi ba. Gashi yanzu a tsakaninsu, gashi yacce suke yin tonon asiri a tsakaninsu. Allah ya kiyaye mu, Allah ka tsare mu da zamiya, Allah ka tsare mu da zamiya, Allah ka sa mu zamo na gaba gaba a masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.